Ranar Juma'a 7 ga watan Afrilun shekarar nan ta 2023, fadar masarautar Kano ta yi cikar kwari a sakamakon gangamin da aka gudanar na naɗin wasu sababbin sarautu da kuma ɗaga darajar wasu zuwa mataki na gaba. An dai waɗannan naɗe-naɗen ne a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a fadarsa da ke Ƙofar Kudu a cikin birnin Kano. Kuma kimanin mutane 10 da suka ƙunshi sababbin naɗi guda huɗu da kuma waɗanda aka ɗaga darajar su kimanin shida ne aka rantsar a wannan rana. Daga cikin sababbin da aka bawa sarauta a karan farko a wannan rana akwai Umar Sunusi a matsayin ɗan Makoyan Kano, sai Nura Sunusi a matsayin ɗan Darman Kano, da Sarki Hamidu Bayero wadda aka bawa Barayan Kano, da Bello Idi a matsayin Kaigaman Kano, da kuma Sayyidi Mahmud Yola wadda ya samu sarautar Fagacin Kano. A ɓangaren waɗanda aka ɗaga darajar su kuwa akwai Alhaji Aminu Ahmad Sadiq wadda ya tashi daga Zannan Kano zuwa ɗan Madamin Kano, sai Habibu Bello ɗan Kade wadda ya ɗaga daga Fagaci zuwa Katikan Kano, da Alhaji Ibrahim Hamza Bayero wadda ya samu ɗagawar likafa daga ɗan Madami zuwa ɗan Ruwatan Kano, da Alhaji Lamido Abubakar Bayero daga Yarima zuwa Bunun Kano. Alhaji Magaji Galadima na daga cikin waɗanda wannan naɗi ya shafa, wadda mai martaba sarkin ya ɗaga darajar sarautarsa ta Kacallan Kano zuwa Magayaƙin Kano. Tun da farko dai ɗaukacin waɗanda suka rabauta da waɗannan kujerun sarauta sun hallara ne tun da sanyin safiyar ranar ta Juma'a, inda suka yi tunga a masallacin cikin gidan sarki da ke Ƙofar Kudu, inda a nan ne 'yan uwa da abokan arziki da ɗimbin masoya ke zuwa suna gaisawa tare da su da kuma taya su murna. Daga nan ɗin ne dai kuma bisa al'adar masarautar ta Kano ake gayyatar duk wanda za a ba wa sarautar zuwa Soron Isa, wadda duk suke a jere da masallacin da ake yada zangon a rukuni guda. An dai ta kiran waɗanda za a naɗa sarautun, ana zuwa ana naɗa su a can Soron Isa, har zuwa kan wanda ta dalilinsa ƙafafuwanmu suka taka wajen, wato Alhaji Magaji Galadima, bisa ɗaukar nauyin Malam Bashir Ibrahim na Iya Gwammaja wadda ke can a ƙasar Amurka.
Hausa.
Wannan ita ce tawagar tsohon kacallan na Kano yayin da yake kan hanyar zuwa Soron Isa don tabbatarwa tare da naɗa masa rawanin zama sabon magayaƙin Kano.
Toron Isa ya cika makil ya batse da cincirindan al'umma kamar yadda kuke gani. Kuma a hakan dai muka kutsa bayan shigar mai gidan Bashir Ibrahim na Iyan, wato Alhaji Magaji Galadima, tare da gurfana a gaban masu ruwa da tsaki don dai naɗa masa rawani da bashi takardar shaida.
Hausa.
An kammala naɗa Alhaji Magaji Galadima a matsayin magayakin Kano bisa sanya idanun jagororin da ke naɗi na fadar sarki da suka haɗa da Wazirin Kano Alhaji Sa'adu Shehu Gidado da Walin Kano Alhaji Abba Mahe Bashir Wali da kuma Madakin Kano Alhaji Yusuf Nabahani Ibrahim Cigari.
Wazirin Kanan dai shi ya damƙa wa Alhaji Magaji Galadiman takardar shaidar zama magayaƙin na Kano, kamar da yadda aka damƙa wa saura waɗanda aka yi wa naɗi a wannan lokaci. Bayan kammala naɗawa rabautattu da sarautun rawani a Soron Isa, tawagar ayarin ta garzaya babbar fadar Mai Martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero, inda a can ya rantsar da waɗanda masarautar ta bawa sarautun ta hanyar ambatan sunayen sarautun nasu tare da yi musu fatan alheri da kuma jaddada musu irin nauyin da ya hau kansu da irin jajircewar da ya kamata su yi wajen ciyarwa da kuma fitar da masarautar kunya ta hanyar zama jakadu na gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata da fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ɗan Makwayo, Allah ya kama.
Amin.
Ɗan Ruwata, Allah ya kama. Bunu, Allah ya kama. Ɗan Madami, Allah ya kama. Mun ciyar da ku gaba daga muƙamin sarauta da kuke kai saboda la'akari da yadda dukkan magabatanmu suka bayar da gudunmawa wajen kafa wannan masarauta da ci gabanta. Muna addu'ar za ku ci gaba da riƙe wannan amana da aka ɗora muku, da fatan kishin wannan masarauta, kiyaye darajarta da kuma hidimta wa al'umma da Ubangiji ya ba ku shugabanci zai zame muku alƙibla a dukkan al'amuranku. Muna yi muku umarni da ku zama wakilai na gari bisa amana na masarautar Kano a duk inda kuka samu kanku. Ku sani za ku zama abin koyi da sauran 'yan uwa da za su biyo bayan ku. Da fatan za ku ci gaba da kyawawan abubuwan koyi don kyautata gadonku, wanda shi ne abin da magabata suka bar mana. Haka kuma muna umartar ku da ku yi ƙoƙarin kiyayewa da jaddada zumunci a tsakanin 'yan uwa don bin umarnin mahaliccinmu. Ku zama masu sauraron dukkan wanda ko waɗanda za su zo gare ku don neman taimako da kyautata musu daidai gwargwado. Allah ya ci gaba da mana jagora. Magayaki, Allah ya kama. Fagaci, Allah ya kama. Kai Gama, Allah ya kama. Bandarman, Allah ya kama. Baraya, Allah ya kama. Katuka, Allah ya kama. Mun ciyar da ku gaba ne domin cancantar ku, bisa la'akari da yadda kuke da himma Wajen taimakawa masarauta tun lokacin da kuka zama hakimai. Babu shakka muna alfahari da irin gudunmawar da kuke bayarwa, kuma muna fata sauran abokan aikinku za su zama masu koyi da ku. Muna horonku da ku ci gaba da amfani da gogewarku a ayyuka da kuka yi tun daga matakin gwamnatin jiha zuwa gwamnatin tarayya don ci gaban masarauta da al'umma baki ɗaya. Ku jajirce wajen taimakawa addini da dukkan jama'a. Ku zama masu ba da shawarwari na gari yadda za mu ci gaba da samun nasara wajen sauke nauyin da Ubangiji ya ɗora mana. Allah ya ci gaba da mana jagora. Idan wa'adin ya yi, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Assalamu
Ran sarki ya daɗe. Gyara ki kyau. Gyara ki kyau. Gyara ki kyau. Muka da kyau sana. Gyara ki kyau.
Yes.
Gyara ki kyau. Gyara ki kyau. Ayi addu'a. Salati goma goma ga Annabi.
To bayan kammala jawabin mai martaba sarkin na Kano, daga nan duka waɗanda aka naɗa ɗin suka yi sallama da fada, kowa ya ɗunguma da tawagarsa inda ya wuce gida. Mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ne dai ya fara naɗa Alhaji Magaji Galadima sarautar Kacallan Kano a zamanin da yake gadon sarautar Kano a ranar wata Juma'a 26 ga watan Afrilun shekarar 2019, kimanin shekaru 4 da suka gabata kenan. Kamun daga bisani a yau 7 ga watan Afrilun shekarar 2023, mai martaba sarkin Kano na yanzu Alhaji Aminu Ado Bayero ya ɗaga likkafa da darajar sarautar tasa zuwa Magayakin Kano. Bayan tashi daga fadar, mun ɗunguma cikin ayari zuwa gidan mai girma sabon magayakin na Kano, wato Malam Magaji Galadima, inda muka zanta da shi kan abin da zai bayyana game da wannan ɗagawar likkafa da ya samu daga Kacalla zuwa Magayakin Kano.
A suna Magaji Galadima, Allah ya kaddara yau an yi mun Magayakin Kano.
To yallaɓai, ya kaji da wani rana?
A to, ai ba sai an tambayi mutum ba, sai an faɗa ba. Rana ce ta farin ciki, rana ce ta murna, musamman da duba a cikin mutane da yawa. Waɗansu ma daga waje suke, sun gaji sarautar nan, ga su nan da yawa. Amma kuma Allah bai kaddara za a yi musu ba, mu da muke cikin aka ɗauko, aka ɗaga mana daraja aka yi mana. Da haka dole mu yi murna, mu farin ciki, mu gode wa Allah, sannan kuma mu gode mai martaba sarki bisa wannan karamci da ya mana.
Ranka daɗe. Ga irin jawaban da mai martaba sarki ya yi a kanku, ya ka lura da wannan jawabai da kuma abin wani ƙaimi wannan maganganu suka yi muku?
To, ai matashiya ce kawai. Shi mai martaba sarki ya san kowa, shi yake zaune tare da mu, kuma yana ganin girmama kowa, yana ganin iya ƙoƙarin kowa, yana ganin abin da kake yi. Sai ka ga cewa kamar shi sarki saboda kawaicinsa, saboda haƙurinsa, abubuwa da yawa ma kamar bai sani ba, amma dai ya san komai ai. To, ka ji ai abin da ya ce, yana kira ga sauran hakimai su yi koyi da mu. To, ai ka ga wannan wani
Wani kambu ne.
Ya dubi manyan hakiman Kano suna zaune, a ce kuma su yi koyi da mu 'yan tsuguni, ina mu, Ina mu, ina abin da kawai dai mubalaga ce.
Allah ta ka.
Mubalaga ce irin ta sarakuna. Eh, amma dai kawai dai sai dai mun ce dai kawai a ƙara godiya, a kuma gode wa Allah har da ya kawo aka yi haka ɗin.
Ranka daɗe, ita wannan sarauta menene aikinta, magayaki?
Yau, ka san sarautu da yawa suna da asali da tarihi. Yawancinsu dan zamanin da, lokacin da ana yaƙe-yaƙe aka yi su. To yanzu a lokacin zaman lafiya, kaga ba su da wani abin nan, sai dai kawai a musanya musu da Da ana yaƙe-yaƙe, a ɗauki takobi da garkuwa da mashi a tafi wata ƙasar a ci su da yaƙi, a kamo bayi, a kwaso ganima, a dawo. To yanzu kuma yaƙi ya koma yaƙi na alƙalami. Eh, ƙalubale. Ka faɗa na faɗa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To a duk yawancin sarautun nan da da suke da waɗansu matsayi da mukamai na da da yanzu babu, sai kaga an maye gurbinsu da wani abin. Kuma ba a rubuce yake ba, kawai kintace ne. Duk wani abin da ya taso a fada sai a duba a ga cewa ya dace da wannan matsayi ko kuma waye zai iya zuwa yi wannan aikin, sai a bashi. Kaga mu, Allah ya taimake mu, muna da wata rata a bisa dukkan yawancin hakiman. Mun yi aiki guri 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 guri, ba muka tsallake jiha ma har muka tafi gwamnatin tarayya.
ko
Kuma a gwamnatin tarayya ɗan har sai da muka kai magariyar tikewa, domin kaga na yi ritaya ina darakta a Federal Civil Service. To don haka ayyuka da za su riƙa tasowa da za su buƙaci
taɓa alli hannu
irin wannan abun nan ɗin aikin namu suna da yawa. To shi ya saka ɗin yanzu ba za a iya cewa a sarauta kaza ga aikin ta ba, ga aikin ta ba ita. A kawai yadda abin ya zo ne za a duba wanda ya dace. Wanda ko da wakilci ne za ka ga ana taro, sai ka ga sarki sai a dubi wanda wannan wani ɓangaren waye a cikin hakiman Kano, sai a tura wanda ya kamata ya dace a yi wakilci. To yanzu gaba ɗayan sarautu ma kusan a ce a haka suke.
To, ranka daɗe, sarautar Magayaki sarauta ce wacce zan iya cewa jajirtacce ake bawa ko a fada. Kuma yau gashi kai Allah ya sa ka rabauta da ita. Ka yi mamaki? In kuma ka yi mamaki, me wani ƙaimi ta maka a wannan hidimta al'umma da ake game da mun san kayan suna harkar tallafi na ilimi, musamman a yankunan da ka taimaka mutane a karkara. Ka yi mamakin wannan sarauta da aka samu a fada Kano?
A to gaskiya ba zan ce na yi mamaki ba. Domin saboda me, tuwon yau muke ci da miyar jiya. Abubuwan da kakanninmu suka yi a gidan tun lokacin yaƙe-yaƙen da abubuwan da suka shuka, to za ka ga wannan abin tutur har dai in ana harkar masarautar sai ya ta tasowa, sai ya ta yin toroko, sai ya ta yin reshe, ko kana so ko ba ka so, sai kuma abin ya zo ya shafe ka. Shine amfanin ka shuka alheri, baka san iya a zuri'a ka irin wanda za ka gada ba. Ba ni ba dabara ta bace, ba wani abu ne da ya fi na kowa ba, ba wani abin da nake ba, a'a, ni na fi ta'allaka shi da cewa shuka ce ta magabata a muke ci. Saboda haka duk wani abin da aka yi mana yau a masarautar Kano ba zan yi mamaki ba. Kuma dama tun muna yara ma a haka muka taso muka ga ana yi kuma ana faɗa abubuwan da aka yi ɗin iyayenmu da kakanninmu suka yi a gidan sun sadaukar da ransu ƙwarai da gaske. Don haka sun yi shuka, kuma yanzu duk abin da muka girba mu zuri'a su ba za a yi mamaki ba, sai dai wanda bai sani ba.
To yallaɓai, mutane da yawa, ɗimbin jama'a sun halarci wannan naɗi duk da rana da azumi. Ka ce dai kamar wannan taro da ba taɓa ganin irinsa ba. Me za ku ce da aka saka ku murna yau?
Eh to sai godiya, godiya gare su, godiya ga Ubangiji da ya ba da iko aka yi wannan gagarumin taro aka duk da mun ta ce da mutane mun sauwaƙe ba sai sun zo ba, musamman na nesa. To amma kaga duk gashi nan na nesan daidai sai da suka zo duk da halin yanayin da ake ciki. Waɗansu bayan Juma'a nan suka karya linzami suka kokkoma guraren da suka taho daga Bauchi, daga Katsina, daga Kaduna, daga Zazzau, duk gasu nan sun zo. Sai dai mu fatan Allah saka musu da alheri, Allah kuma ma ya ba da ikon su ma duk lokacin da nasu ya taso mu je.
Allah ya jagora. Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Hakanan bayan zantawa da mai girma Magayakin, mun kuma ji daga bakin ɗaya daga cikin makusanta kuma amini gare shi wadda suka taso tare tun daga ƙuruciya wadda har yanzu kuma suke tare, wato Malam Muhammad Sani Sauran Ɗinki, kan abin da zai bayyana game da alaƙarsa da sabon Magayakin da kuma yadda ya ji kan wannan ci gaba da abokin nashi ya samu a wannan rana.
Muhammadu Sani Musa Sauran Ɗinki. An fi sani na da Sauran Ɗinki, duk inda na yi aiki Sauran Ƙarfafa Ni aboki ne, amini, kuma yanzu kusan in ce na zama ɗan uwa na sabon Magayakin Kano. Insha Allah. Haka muka taso tun muna yara, tun muna zuwa makarantar firamare, har kawo yanzu muna tare. Mun zauna, mun yi karatu, mun yi aiki mu ɗaya ma, kuma muna nan har yanzu.
Me za ka ce da ya za ka bayyana shi Magayaki?
To, alhamdulillah, Magayaki mutum ne wanda yake duk yadda ka so ka bayyana shi, sai dai ka faɗi iya abin da za ka iya faɗa. Saboda mutum ne wanda yake in ka ɗauki halayya na dattaku, duk inda sai aka ce ga dattaku, to sai dai ka ɗora shi a sama da haka. Mutum ne wanda yake ya san aƙida, ya san manufa, ya san kuma yadda zai zauna da jama'a. Kuma mutum ne wanda yake a kullum a shirye yake da ya ba da goyon baya da taimako a kan duk abin da yake ganin zai ciyar da al'umma gaba. Kuma mutum ne wanda yake mu da Allah ya haɗa mu tare da shi, muka girma tare, muke tare har yanzu. Ya zama na zumunci, bai taɓa yanke zumunci tsakaninsa da mu ba. Matsayi ko wani abin nan ɗaukaka da sauransu baya hana shi. Wallahi, wallahi ba wai abin nan. Wani lokaci ina zaune sai dai kawai in gan shi ya zo abin, ya zo gare ni. Kuma ko a ina nake in wannan ta tashi haka rayuwar mutum. Saboda haka mutum ne ba mai ƙasƙantar da kai, mai kuma zumunci, haka kuma mutum ne mai jajircewa. Don haka duk abin da ya samu na ɗaukaka a fada ban yi mamaki, saboda na san ya cancanta. Wannan
Me za a ce da shi mai martaba sarki ko irinsu?
A mai martaba, ai ba abin da za mu cewa ga mai martaba Sarkin Kano sai godiya, sai kuma yin san barka, sai masa fata Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah kuma ya ƙara kare gabansa da bayansa. Ya karrama mu, ya girmama gidan mai martaba Magayakin Kano. Kuma daman ba yau aka fara ba. Kusan in ce abubuwan da yake yi, banda amintaka da yake tsakaninsa da Magayaki, ya kuma tarar cewa mai martaba marigayi mahaifin sarki na yanzu shi ma ya riƙe su tun suna yaransu, haka suka tashi a gabansa kuma haka sa su a turba. Don haka ban yi mamaki ba abubuwan da ya yi masa, balantana kuma ya haɗu da shi ma halinsa. Don haka ba mamaki, sai dai mai masa godiya, mai masa fatan alheri, shi kuma mai masa fatan Allah ya taya shi.